أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine ƙasar na takwas a jerin kasanar da muke yi na littafin Sharhul Manzumatul Ha'iya fi Aqidatu Ahlus Sunnati wal Jama'a, mu'allifin talifin Abi Bakr dan gidan Abu Dawud As-Sijistani. Ka kumanta, har yanzu muna kan baiti na farko, baiti da malami yake cewa: tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyya la'allaka tuflihu. To, kamar yadda mai sauraro zai gani, yau maudu'in karatunmu shine izalatul bid'a. Sai da baiti da malam yake cewa wala taku bid'iyyan, kada ka zame dan bid'a. To wani zai ce, ah, me ya kawo kuma maganar izalatul bid'a? Eh, an ce mai dokan bacci ya bige da me da gengedi. To karatun da za mu yi akan bid'a zai yawa, don wannan kasa mai take izalatul bid'a zai iya kai kasa biyar ko shida ko fiye da haka. Saboda a baya muna tunanin cewa ashe 'yan ɗarikan Tijjaniya ne kaɗai ba san bid'a ba. To sai muka ga yanzu akwai wasu jahilai daga cikin 'yan izala wanda ba san ma'anan bid'a ba kwata-kwata, ba su ma san me ake kira bid'a ba. Ta bai abin mamaki, wai mutum da kamfani ya manta sunan motansu. Me motar nasu? Izalatul bid'a wai Iqamatus Sunna. To yanzu daga yawa daga cikin su ma ba san me bid'a ba. To muka ga ya kamata su ma an musu karatu mai zurfi. Shi yasa za mu karatun nan zai kusa kashi uku. Kashi na farko za mu bayani akan bid'a, sannan kashi na biyu za mu bayani akan mu'amala da ahlul bid'a. Mu ɗauko maganganun malamai kamar inda muka yi akan 'yan shi'a. Sai da yanzu a ƙasar nan za ga mutum yana ikirarin shi waye, shi Ahlus sunna ne, amma kana ganin shi tare da waye? Da ɗan bid'a, suna cin abinci, suna ɗaukan hoto, suna zama tare, suna kaza, suna kaza. Duk za mu kama ganin malaman sunna da suke nuna mana cewa me ga asalin aƙidun Ahlus sunna. To akwai wani ranan a cikin wancan karnukan da suka zo, shi bakin karen wanda Yahudawa suka turo 'yan demokradiyya, shi da ya zo sai ke cewa wani mizani ake gane waye Ahlus sunna. Kaga wannan ai mahaukaci ne, jahili ne. Mun sa littafin me? Sharh Manzumatul Ha'iyya fi Aqidati mai muka ce Ahlus Sunna wal Jama'a. To ba san me yake buƙata ba. Ai ka fara ɗaukan aqidan Ahlus sunna kafin ka me ka kira kanka Ahlus sunna. Amma Ahlus sunna babu aqida, me amfanin Ahlus sunnan naka? Ku duba ku gani, malamin zalan da suka koma yau kuma su suke tare da me? Da yan bid'a. Kun ce ku aikin ku a duniya shine yakan bid'a, wai kuma sai gashi yau wai muna ganin ku kuna kira a zo a haɗa kai da waye? Da yan bid'a. To na aikin naku nawa kai shi? Sai haka za mu karatu ku ji me sahabbai da tabi'ai da sauran malaman baya suka faɗa akan mu'amala da ahlul bid'a, kajin da ake mu'amala da su. Na'am, malik ya cewa qawluhu wala taku bid'iyan, kada ka zama bid'a, nan za mu tashi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Taɓa shi ya ɗauke.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bolin ɗin yau rage shi. Na'am.
نعم. قوله ولا تكن بدعيا، هذا نهي، والبدعي نسبة إلى البدعة.
والبدعة ما أحدث في الدين مما ليس له أصل في كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Sai malai fa mana bayani akan abin da baiti da malami yake cewa wala taku bid'iyyan. Yake cewa hadha nahyun, wannan hani ake maka kada ka zama dan bid'a. To kun san da yawa daga ciki wasu suna ganin wai izala ce ta fara me fara da bid'a a duniya. Shi tunaninsa ƙungiyar izala ce ta fara bid'a, sunna kaza kaza. Kaga ne je asibiti a duba ƙwallon shi. Malai ce wal bid'iyyun nisbatan ila al bid'a. Idan aka ce hadha rajulun bid'iyyun, an mishi nasaba zuwa ga me? Zuwa ga wata aiki da yake ita ce bid'a. Wal bid'atu, idan aka ce bid'a a wajen malaman addini, ma uhdisa fi ad-din mimma laysa lahu aslun fi kitabillahi. Shine abin da aka kago, aka kawo sabo, aka hada shi a cikin abin da baya cikin addinin Allah, ba shi da asali a cikin me littafin Allah, aw sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma abin da aka kawo wanda ba shi da asali a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine me? Shine bid'a a wajen malamai. Shi yasa an ka ɗauka littafin Wasiqatul Ikhwan litabyin dalalat alwujub ittiba'i alkitabi was sunnati wal ijma' na babban malami Amirul Mu'minin Usman bin Muhammad bin Usman al-Ma'ruf ibn Fodi. Wani babban mujaddidi da ya zo yana wannan littafi, sunan littafin Wasiqatul Ikhwan litabayyin dalalatul wujub al-ittiba'i al-kitabi was sunnati wal ijma'. Da ya zo mukaddama ma sai ya ce amma ba'du fa hadha kitabun Wasiqatul Ikhwani litabayyin dalalatul wujub al-ittiba'i al-kitabi was sunnati wal ijma' wa dalilun ijtinabul bid'ati liman yadinu bidinil islam wa dalilu kufru man ankara dhalika wa in kana yadinu bidinil islam. Yace wannan littafi yana bayani, ko wannan wasiƙa yana bayani cewa lallai ya kada dalilai na wajibi abu sunnan abu littafin Allah, abu sunnan manzon Allah, abu ijma'i. Ijma'i shine ijma'i na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa kuma dalili cewa dole a nisanci mai bid'a da duk wanda zai yi addinin Allah. In dai addinin Allah za ka yi, ba a haɗa addinin Allah da me da bid'a. Malai cewa dalilu kufru, kuma wannan zai ka dalilan kafircewa da duk wanda ya inkarin wannan abin da malai ya faɗa. Saboda haka shi da ya zo nashi definition ɗin bid'a sai cewa yake cewa albid'atu ma laysa lahu aslun fil kitabi was sunnati wal ijma'. Yake cewa bid'a ita ce abin da bata da asali a littafin Allah shine Alqur'ani, bata da asali a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bata da asali a ijma'in sahabbai. Shi yasa muke ga mutane duk abin da Allah bai umarta ba, manzon Allah bai umarta ba, sahabbai ba su aikata ba, ba za mu yi ba. Kuma sunan mu su wajen mu a wajen mu sunan shi me bid'a, ko wane ne yake, ko limamin malamin masallacin jama'an ku ne. Idan dai ka zo da wani abu wanda sahabbai ba su yi ba, Allah da manzansa ba su umarni ba, sunanta me? Sunanta bid'a, kuma ba za a aikata ta ba. To wannan shine me? Shine bid'a a wajen malaman musulunci. To amma kuna jira da wannan bakin ya zo ya zauna a nan, kun ji yin tukatukan da yake ta yi, wai an buɗe makaranta an sa mata sunanta markazi kaza, wa ya fara kaza kaza. To wannan sai ka saurara muku cewa ƙyaƙƙen jahili ne. Amma yana yawo a gari sai da yare na mutane hankali, wai har yana lakawan sunan kanshi Albani. Ka duba ga renin wayo da renin mutane. Bidi'a ma ka sani ba. A baya fa ƴan ɗarika ne, idan ka ce ɗan ɗarika ka ce wannan abu da ka bidi'a ne, shi in ya same sai ce sai ya ce maka me? Fanka a masallaci me? Bidi'a. Kafet bidi'a. Ni akwai malamin a nan garin muka je muna magana akan bidi'a, da ya kuru ya kuru ya kuru sai ya ce ai fanka a masallaci ma bidi'a ne. To ka ji yau masu fada da bidi'a su suke faɗan wannan definition ɗin. Kaga lallacewan yayi yawa. Saboda haka mutanen ba sa karanta addini, kawai suna bi ne suna anshe ɗan canjin hannun mutane kawai, suna aikin gabansu. Saboda haka wannan shine bid'a, shine ka kawo wani abu ka me ka haɗa shi da addini ka ce addini ne. Misali yanzu maulidi, maulidi ba sunna ba ne, ba shi a Qur'ani, ba shi a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba shi a ijma'in sahabbai.
To sai ka ɗauko maulidi sai ka ce gashi in dai za a bani me, za a bani wani lada, ka haɗa shi da addini. Wannan shine me? Shine bidi'a. Yanzu da na sa maka fanka a masallaci, idan wanda ya sallah da fanka da wanda ya sallah ba fanka akwai bambanci? To ga shi ba mu haɗa shi da me? Da addini ba. To amma yanzu ƴan izalan ne ma ba su san bidi'a, amma sai tsawagen bala'i da masifa, kuma sun damu mutane izalatu bidi'a wa Iqamatus Sunna. Baka sa abin da aka yi izalar ta ba, to me ya kawo? Sai haka shi yasa abu tsami karatu ne a natse, za su sha karatu in Allah ya za musu karatu su gane me bidi'a su daina hauka, domin kungiyanci bidi'a ce, ko ka ƙi ko ka so, kungiyanci bidi'a ce, ba ta a me Qur'ani, ba ta a sunna, bal aka sinta ma aka samu a Qur'ani da sunna. Qur'ani da sunna sun hana mutum ya me yayi group a yi kungiyanci addini, babu shi addini. Sun hana wasu su keɓance su raba kansu da al'ummar musulmai, har suka kana suna kafirta juna. Qur'ani ya hana wannan, sunna ya hana wannan. Ijma'in sahabbai, babu wata sahabbai da aka ce gashi sahabi sun buɗe wasu ƙungiyoyi. To akwai wasu wanda ina ganin ƙarancin karatun tarihinsu ne, wai da sa su maka muƙaran nan ƙungiya ta yau da sahabbai, sun ce wai ai lokacin da aka samu fitina tsakanin sahabbai, wai akwai ɓangaren Muawiya, akwai ɓangaren waye, Aliyu. Sai ka ce kai yanzu da wa ka samu fitina, kuma ɓangaren ina aka samu? Saboda haka babu mai ƙungiya a addinin musulunci. Yin ƙungiya bid'a ce, Allah bai sa bai umarni da shi ba, hadisi bai zo da shi ba, ijma'in sahabbai bai zo da shi ba, kuma duk wanda ya addini saɓanin wannan ya kuka da kansa. Kaga zai ce ai malam ya ce kaza, ya ce kaza, me dalilin sa? Mu ba ma ɗaukar ra'ayi ra'ayi ba sai an danganta da me, da isnadi, kai da nassi. Duk ra'ayinka duk inda ta kyau, ba abin da ya shafe mu, za mu duba me dalilinka. To su ma sun koma tafsirin yan bidi'a ko? Kaga yan bidi'a suka ce maulidi yana kyau, sai suka ce Allah ya ce huwa khairu mimma yajma'una ko? Cewa ai ga ayan maulidi. To shi ma yanzu fa da aka tare shi fayyakun minkum da'ifun ko da'ifatun. To wai da ya zo da'ifatun, wai ita ma ƙungiya ce. To ranar ba mu so mu ja abin da tsayi ba, sai mu tambaye shi wacce a ciki, Ansaru ko Izala? In Izala ce mu ce ta Jos ko ta Kaduna, wacce a ciki? Sai haka mutane suka koma yanzu masu ganin wanda ake musu ganin malamai, wanda ake musu kallon Ahlus sunna, kun ji rayuwarsu. Shi yasa duk wani Ahlus sunna ku auna shi da aqidun Ahlus sunna. Idan ya dace da aqidan Ahlus sunna, Ahlus sunna ne. Idan bai dace da aqidan Ahlus sunna ba, dan bidiya ne, ko da ikirarin shi Ahlus sunna ne. Duk za mu zo kan wannan Allah ya da. Na'am, sai ya ce me?
والله نهانا عن الابتداع في الدين، والنبي صلى الله عليه وسلم حذرنا من الابتداع في الدين.
Na'am, malaka cewa wallahu nahana ani ibtida'i fi din. Allah subhanahu wataala ya hane mu da ƙirƙiro bid'a a cikin wannan addini. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabiyyu hazzarana. Manzon Allah ya ja kunnin mu, ya mana tsawa cewa kan ya dami addini mu hada da me, mu yi addini mu hada da bid'a. Domin inda ka san fa shirka za mu zo kanta. Inda ka san shirka yana rusa aiki, ba haka bid'a take rusa aiki. Shi a duniya babu sharri a musulunci irin bid'a. Saboda bid'a ita take kai mutum zuwa ga me? Zuwa ga shirka. To inda kaga dan bid'a, inda ga bid'a, inda ga shirka tana rusa aikin dan adam, haka bid'a take me? Take rusa dan aikin dan adam. Na'am.
والله جل وعلا يقول: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. فالدين كامل لا يحتاج إلى أن تضيف إليه أشياء تستحسنها أو تقلل بها غيرها مما ليس عليه دليل من كتاب أو سنة لتتقرب بها إلى الله، كالأذكار البدعية والصلوات البدعية وجميع أنواع التقرب إلى الله إذا لم يكن عليه دليل فهو بدعة، ولو كانت نية صاحبه حسنة ويريد الأجر ويريد الثواب ولا يريد المخالفة، لكن رأى أن هذا فيه خير فاستحسنه وهو في الحقيقة ليس فيه خير، لو كان فيه خير لجاء به الكتاب والسنة. وما كان ربك، يقول الله تعالى: وما كان ربك نسيا. وقال أيضا: ما فرطنا في الكتاب من شيء. فكل الخير وكل الهداية في القرآن والسنة، ومن جاء بزيادة ليست في الكتاب والسنة فهي بدعة مردودة.
Na'am. Malai ce da cewa fallahu jalla wa ala yaqul, ga fa abin da Allah subhanahu wataala mai addinin yake cewa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Yau fa na cika muku mai addininku, kuma na cika ni'ima na a gare ku, shine musulunci. Shi yasa addini a wajen Allah menene? Musulunci ne. Shi yasa in ka je kabari me za a tambaye ka? Addini. In ka kuskura ka je kabari aka ce ma dinuka, ka kuskura ka ce ɗariƙatul Tijjaniya, kai ka san ba za ka kwashe lafiya da wannan mala'ikun ba fa. A tambaye ka ma dinuka, ka ce salafiya, ba fa za ku kwashe lafiya ba. A ce ma dinuka, ka ce ƙadariya, ba ka kwashe lafiya ba. Ma dinuka, ka ce rafida shi'a, ba za ka kwashe lafiya ba. Ma dinuka, ka ce izala ta Jos, duka za ka ce, ka ce izala ta Kaduna, wallahi za ka shiga matsala. Shi yasa ɗan uwa, dukkan mu menene? Musulmai ne. Me addinin mu shine musulunci. To Allah ya ga cika addinin musulunci, addinin musulunci baya buƙatar me ƙari ko rage. Duk inda kaje ganin abu mai kyau ne, musulunci ya ga me ya riga ya cika. Shi yasa kullun da wannan ayan muke riƙe duk wuyan kowanne ɗan bidiya a duniya yanzu. Idan ka zo ka ce ƙarya ne, ba za mu yi addini ba sai mun shiga ƙungiya, sai mu ce lokacin da aka sako da wannan ayan akwai ƙungiyanka? Lokacin da ta sako akwai shi'a ne? Babu shi'a, babu duk wani ɗan bidiya da ka sani. Shi yasa ba wata ƙungiya da za mu yi, ba wata ɗarika da za mu yi. Musulunci za mu yi wanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Shi kadai Allah ya sani, shi kadai za a tambaye ka a kabari, shi kadai za ka ba da ansan shi a kabari ka shiga aljanna. Na rantse da Allah, duk wanda ya je kabari aka ce ma dinuka, ya ba da wani amsa wanda ba addinin musulunci ba, na rantse da Allah ya cikin bala'i da masifa. Shi yasa kullum yake kiran mutane, dukkan mu duk mu watsar da kowa, mu saki kowa, mu zo mu riƙe me addinin nan, mu anshe shi inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbai, inda sahabbai suka aikata. Yau ka zo ka ce a'a, ba za a addini ba sai ayi Qur'ani zalla, sai mu tambaye ka, lokacin da aka sako da wannan ayan akwai wasu masu addinin Qur'ani zalla? Babu. To shi sa da wannan ayan zaka ci wuyan kowane dan bid'a da kowane dan ƙungiya. In ya zo yana surutu fa ƙungiya ƙungiya, suka ce lokacin da aka sako da ayan nan akwai kungiyanka a ciki? Saboda haka mu tashi mu dawo, kullum kira muke mu dawo a addini. Shi yasa ko daga ji muna cewa salafiya salafiya, wannan kuskure ne. In an tambaye ka me addinin kai, ka ce me musulmi. In ka ga akwai ƴan ɗariku ne, akwai ƴan ƙungiya, akwai ƴan shi'a wajen, za a rikice, sai ka ce a alaman hajji salafus salih, shikenan kawai. Cewa ni musulmi ne, ina bin me addini irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iya abin da zaka faɗa kenan. In ba ka nemi ƙarin bayani ba, duk inda aka tambaye ka shine me kai musulmi ne. So duk duniya babu alkhairi, babu ni'ima da Allah ya maka da ya sanya ka me, da ya sanya ka musulmi. To ta yaya za mu zo muna raba-raban kanmu akan wasu shirman banza da wofi, akan wasu abin duniya? Dan duk inda ga an buɗe darika, duk inda ga an buɗe ƙungiya, na nutsu da Allah abin duniya ne duka. To me yasa mu zo mu ba kanmu wahala mai asan lahiran mu? Ga Allah yana ga mana ya cika addini, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana addini ya cika, ga sahabbai sun addini sun shiga aljanna. Shi yasa mu za mu yi addini in na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu darika, babu kungiyanci, haka za mu yi addini. Kuma ken da muke mutane kenan, dan duk wanda ya kuskure bi addini irin wannan ba zai samu matsala a lahira. Za ka samu matsala a lahira ko kai wane ne. Malai ce faddinu kamilun la yahtaju ila an tudifa ilaihi ashiya tastahsinuha aw tuqallidu fiha ghayrak mimma laysa alaihi dalil min kitabi aw sunna. Malai ce addini ya ga ya cika. Wallahi addinin musulunci bai buƙata sai ka masa wani kwalliya ko sai kai masa ado ko sai ka kokoyi wani addini ko wani ibada daga wasu mutane kai irin nasu. Wallahi addinin musulunci bai buƙata sai mun kalaya arna suke addini mai. Addinin musulunci bai buƙata sai mun kalaya Yahuda suke addini mai. Addinin musulunci full package ne, Allah ya ga sa komai a cikin shi.
Shi yasa mutane su dage, babu wani abu wanda Allah ya ɓoye a Qur'ani, babu wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba, duniya da lahira. Shi yasa wani sahabi yake cewa duk wani abu da zai amfani sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Yace idan tsuntsu ta zo sama za ta wuce, idan akwai amfani a tsuntsun sai manzon Allah ya ba mu labari wannan tsuntsun. To ina aka aje wa'annan duka? Haka ke tunani sai min addini irin na Christians in Najeriya za mu ci daidai? Kana tunanin sai min addini irin na waye, irin na Yahudawa? Ka ji wani ya cewa wai Christians su ai ba ruwansu, ba sa faɗa, ba sa. To da mutum da yake bata akan me zai faɗa? Duka Christians akan bata suke, ba addini suke yi ba, arna ne. To akan me za su faɗa? Saboda haka jama'a dole mu dawo, addinin musulunci ya cika, bai buƙatan komai. Shi yasa ka yi addini inda manzon Allah ya koyar da sahabbai, inda sahabbai suka yi, shi kaɗai zaka shiga aljanna. Ai na sha faɗa, wallahi duk wanda bai addini akan manhajin salafiya ba, wallahi sunan shi batacce. Shi yasa duk wani hayaniya da aka kawo mana, muna da ma'auni kawai. Allah ya umarta ka ce a'a, manzo Allah ya ce a'a, sai mu ce sahabbai sun sai ce a'a, sai mu ce to ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, kuma ba za mu kira mutane zuwa gare shi ba. Malai yake cewa li tataqarraba biha ila Allah. Mutum ya je kago wani abu wanda ba shi dalili a kitabu wa sunna, wai yana neman kusancin Allah. Addini ba da hankali ake yi ba, addini ba da tunaninka ake addini ba, ana addini ne da nassin Qur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko aikin sahabbai, da shi ake addini. Kakka yadda duk rudinka ka ce a ga wani abu nan ya kamata a ƙara a cikin addini, na addini ya ƙara armashi. Haka fa yanzu ake ba. Yanzu ku duba mutane sun kuma suna taqlidul yahudu wa nasara. Wai yanzu fa da manzon Allah ya gaskiya yace duk wani abu da Yahudawa suka yi ko za su yi sai kun yi. Yace inda za su shiga ramin burgu ko ramin wani dabba, yace sai kun shiga. Yanzu fa a nan kudu arna yanzu ana ta wani me show ɗin nan kuwa, wai matching show na haɗa aure, arna fa suke yi fa. Yanzu yayin musulmai sun ɗauko sun kawo arewa. Sun tsabage rashin tarbiyya, yarinya ta biyo gidan iyayenta sai su zo restaurant, sai wani mai kyamara sai haɗa ta da saurayi, kin mun na muka kamu baka yi ba, haka fa sau kuma ana so kalla wannan a wajen arna. To suna ganin ba su su ƙara shi a cikin musulunci dai kama addinin almashi don a samu aure da yawa. Addini baya buƙatan wannan. Inda ake nema aure addini haka ake nema har yanzu. Malai cewa kal azkari bid'iyya, mutanen ku yan bidiya ko yan ɗariku, kar wani ya zo na cewa yan bidiya ana uku ya suna, a yan ɗariku, yan Ƙadiriya, yan bidiya kenan. Mutum zai ɗauko carbi ko doguwa, kuma wallahi wasu su ƙarya suke, ba abin da yake faɗa. To da nan zaka wuce da carbin za ka gan shi yana haka, an gani sallama fa zai ansa. To sai ga a bidi'a ce a ɗariƙa ko a Ƙadiriya ko za a baka tasbihi guda 900,000 ko haukan banza dai kawai. To wa'ina me musulunci baya buƙata. Wa salawatul bid'iyya, ko sallah ta wata bid'a. Yanzu in duk ɗan da azumi ya kusa ga yan bid'a suna raba wata sallah, wai qul huwallahu a kowace kaza a kawai, wannan duk bid'a ce, addini baya buƙata. Ba abin da muke buƙata nan inda zamu bautawa Allah sai da me? Sai da Allah ya ga manzansa, manzansa ya isar mana. Wa jami'in anwa'u taqarrubi ila Allah idza lam yakun alaihi dalilun fa huwa bid'atu. Duk wani abu da kake sa masa suna ibada dan an nemi kusanci zuwa ga Allah, amma sai muka duba ba shi a Qur'ani, ba shi a sunna, ba shi a ijma'in sahabbai, sunan shi me? Bid'a. Yanzu yan ƙungiya me suke cewa? Ai ƙungiya ce na mutane su haɗu a aikin me? A yi aikin alkhairi. Sai mu ce a aikin alkhairin kuma sha Allah, alhamdulillah, wannan aiki ne mai kyau. Amma da ku ce a haɗu din a ƙarƙashin ƙungiya a yi ne, sai mu ce a ina ka samu? Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi alkhairi ko ba su yi ba? Wanda me sun ƙungiyar da suka haɗu suka yi alkhairi? Ka gaya mana me sunan ƙungiyar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka haɗu suka yi alkhairi? Akwai wanda ya ce ai gashi Allah ya kira wasu al-ansar wal muhajirun, wasu ma ƙungiyoyi ne. Nace ka ji tafsirin manya, wai al-ansar ma ƙungiya ne, al-muhajirun ƙungiya ne. Nace cabi, ka ji aiki. Saboda haka ga mana ai sahabbai sun aikin alkhairi.
To gaya mana a ƙarƙashin wani ƙungiya suka yi. Bayan su ba tabi'ai sun yi, atba'u tabi'ina sun yi. Mu zo wajen Maliku, Shafi'i, Ahmad, Abu Hanifa, duka sun yi aikin alkhairi, a ƙarƙashin wata ƙungiya suka yi? Ka ba mu labari. Bayan wannan ba, mu zo nan kawai nan mu ɗauko malamanmu na sunna, Ibn Taymiyyah a zamaninsa sun yi aikin alkhairi ko har jihadi sai da ya ja, ga mana ƙarshen wata ƙungiya aka yi. Mu bar su nan, mu zo nan kusa kusa, Muhammad bin Abdul Wahhab mujaddadi, da Allah aikin da yayi ai yafi na izala ko? To ga mu ƙarƙashin ƙungiyar da yayi. Mu dawo nan gida, nan gida, Usman bin Muhammad bin Usman Al-Fodi, da Allah ai yayi aiki ko? Kuma ya kafa daula, ƙarƙashin wata ƙungiya. To amma kullum sai ga malaman su suna bamban ma, ai muna ciyar da marayu, ai waye maka musun wannan? A'a, an ce ne ƙungiyar da kace wai a haɗa ƙarƙashin ƙungiya ai ne shine muka ce bidiya, ina ka samu? Amma aikin alkhairi ka aiki alkhairi ka, ni da kai yanzu mu uku mu za mu iya zuwa mu ce za mu dinga taimaka wa General Hospital da me da wani abu. Amma aka zo an jima za a kira mu wani suna, me sunan mu? Musulmai. Dan yanzu yan izala kafin zuwa musu dan ba sai fahimci bidi'a ba. Da muka zo kan bidi'a wa muke duka? Ɗariƙar Tijjaniya ban mu wuce, sai mu gane ashe gida ma tana yoyo. Saboda haka duk abin da aka ce wannan abu ibada ne, ana neman kusanci Allah da shi. Domin su 'yan ƙungiya suna ɗaukan ƙungiya mai wata alkhairi ce da suke neman mai lada da shi. To shi yasa muka shiga matsala su. Amma da sun ce wannan ƙungiya ba musulunci ba ne, ƙungiya ba ta da alaƙa da musulunci, ƙungiya kaza kaza, kamar da ake buɗe mai kamfanin Nasco biskit ko ake buɗe Milo, ake buɗe kaza kaza kaza, sun ce ba matsala. Amma haɗa shi da kai da addini ne shi da aka samu matsala. Sai haka za ka yi taimaka marayu ko ba ƙarƙashin ƙungiya, za ka yi yaɗa da'awan ko ba ƙarƙashin ƙungiya. Sai da sahabbai haka suka yi, ba su haɗa wata ƙarƙashin ƙungiya sun wata aikin alkhairi ba. Shi yasa inda suka yi nan za mu yi, inda suka bi nan za mu bi. Saboda haka wannan shine bid'a. To dole in ka ƙirƙiro abin ka haɗa shi da ibada, to sai zan bid'a. Idan aka neme ka dalili a Qur'ani da sunna da ijma'i baka da shi. Da yanzu yan izala sun fara shigan Qur'ani suna ta nemo me wa dalili, kamar da aka matsa yin ɗariku akan maulidi, sai suka dinga nemo ayoyi. To suna sun fara shiga suna nemo ayoyi. To ai ba su gane cewa mu muna bin aqidan salafiya ba ne. Eh, kana zuwa tafsirin aya sai mu ce buɗe Qur'ani, ka mana Tabari ko ka mana Ibn Kathir, ka mana Qurtubi, ka mana Bagawi, mu su muke bi a tafsiri. Me suka ce? Ko sunan ƙungiyar ka ba sani ba. Sai haka wannan shine malai yake cewa walau kanat niyyatu sahibihi hasana, ko da niyyar mai wannan bid'a niyya ce mai kyau. Ku duba wanda aka bashi azkar kafa 3000, dan Allah mai niyyansa? Niyyar sai zagi Allah ne ko samu lada? Samun lada. Kun ga niyya ce mai kyau. Haka wanda aka bashi sallah a dare raka 300, dan Allah mai niyyansa? Niyya ce samu lada, niyya ce mai kyau. Malaci to ko da niyyar mutum mai kyau ne, ka yanzu yan ƙungiya wasu a cikin su mai niyyarsa a ƙungiyar? Niyya ce mai kyau. To ko da niyyanka mai kyau ne, malai ya ce wa yuridul ajra, kana son lada, wa yuridul thawab, yana son sakamako mai kyau a wajen Allah. Wala yuridul mukhalafata, shi fa ba ya kawo bid'a nan da ya saba wa Qur'ani ko sunna ba ne ko ijma'i, a ya kawo ne yana ganin ga wani hanyar samun lada wanda ya samu lada. Lakin ra'a anna hadhihi fi khairun fastahsanahu, sai ga akwai alkhairi sai ya kawo da ya mai sai kyautata wannan bid'an nashi da yana tunanin akwai wata alkhairi a cikin ta. Wa huwa fil haqiqati laysa fihi khairun. Malam, babu alkhairi ko ɗaya a cikin bid'a. Ba wata bid'a take alkhairi, ƙarya ne. A baka sallah raka'a 1000, babu alkhairi, sharri ce. A baka azkar guda dubu kaza, sharri ce. Ƙungiya babu wata alkhairi a ƙungiya, ba ta da shi kawai. Me take kawo ƙungiyar? Raba kai, kafirta jama'a. To me a cikin alkhairi a cikin ta? Saka babu wata alkhairi a ciki. Shi yasa an kada ku cikin wancan tafin Wasiqatul Ikhwan Ibn Taymiyyah na Ibn Fodi rahimahullah, wallahi ya kawo labarin wani mutumi, malami ne, Za mu zo in Allah ya sa za mu duba littafin, za mu karanta littafin. Malami ne sai aka karanta masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya ida da sallah ya tasbih, ya tahlili, ya tahmidi kafa nawa? 23 uku, sai cika da la ilaha illallah. Sai malami ya ce a shi 100 100 zai dinga yi. 100 nawa zai dinga kenan? 300. Ba wanda ya mushi magana. Sai malamin nan ya dinga 100 100 na har wasu kwanaki da wasu lokaci. Ku duba fa. Dan Allah yanzu dan an ce ka 33 kayi 100 da Allah ka nima ka saba ne ko ka nima lada ne? Ya nima lada ne. Malamin ne ci gaba da wannan aiki nasa. Ko wata yayi bacci sai mafarki ga kiyama ta tashi. Yana na cikin wasiqatul ikhwan ɗin nan. Yayi bacci ya mafarki kiyama ta tashi. Da kiyama ta tashi sai ga mutane an dandazu, sai shiga cikin dandazon mutane, sai ga mala'iku suna ba kowa mai ladan ayyukansa. Sai ya je sai ga mala'iku ba su ba shi ba. Sai ce ah, sai tambaye wani me ake, aka ce ana ba masu tahmidi da tahlili wa tasbihi ladan wannan abin da suka yi. Sai ce to ai ni ma yayi, me yasa ba a bani ba? Sai ce a'a, ai ka saba wa me manzon Allah. Manzon Allah ne ce ai 33 shine wai 100, ya ce to shi sa baka da komai a wajen mu. Da gaske fa abin ya faru. Ku duba ku gani. To wannan da ba dan Allah ya kiyaye shi a nan duniya ba, in lahira ne fa yayi asara kenan fa. Shi yasa ka tsaya inda manzon Allah ya tsayar da kai, ka tsaya inda sahabbai suka tsaya, shikenan sun fi ka iya addini, sun fi ka sanin addini. Ku duba ga wannan bala'i. Ai da ya tashi ya ce sai ya tuba, da garin bai ƙara komawa ba. Mutane suna wasa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna wasa da dokan Allah. Idan manzon Allah ya ce ɗaya ne, ɗaya ne kawai, babu ƙari babu ragi, ko ya kake ganin abin da kyau. Yanzu manzon Allah aka yi da sallah sai istighfari kafa nawa? Uku. Kakka yadda ka ce ai manzon Allah ai shi an yafe masa, ni kuma zunubai na sun yawa, bari in yi nawa? 300. Wallahi kayi bidi'a. Ku duba fa, ta rusa aikin nasa ne gabaki ɗaya. Zuwa lahira yi ba a bashi sakamakon komai ba. Wannan ba sharri ba ce? Shi sa babu alkhairi ko ɗaya a bidi'a, ba ta da wani alkhairi, ƙarshe wutan jahannama asara ta saka ciki. Shi yasa wa ƴan ɗari ku tuba ku daina ɓata muku lokaci. Dan bala'in da ke gaban ku ran tashin kiyama ba ka ganin kowane shehu a gaban ka ba. Tijjani matsiyaci da ya ce ƙarya ne, ba za ku haɗu ba. In yasi matsiyaci da ya ce saka a jiyu, ƙarya yake tsinanne, ba haɗuwa za ku yi ba. In ma kun haɗu za ku dinga me tsine ma juna ne fa. Wallahi abin da zai faru a lahira kenan. Ka sake su duka, ka watsar da su, ka tashi za ka yi addini mai Allah ya ce, mai manzo Allah ya ce, a sahabbai suka yi, shikenan ka huta. Dan idan ka ce addini ko ya Allah ya ce, ya manzo Allah ya ce, nan ma za ka samu bid'a. Shi yasa muke keɓe cewa muka ce mai ala fahmi salafis salih, shikenan kawai. Sai haka duk inda ka ga addini yana kyau, ka samu wannan ma'aunin. Duk wane ne, kowane malami ne ya ce maka wannan abu mai kyau ne, wannan abu mara kyau, ka tambaye shi dalili, Qur'ani da kitabu da sunna da ijma'i. In yana da shi ka ɗauka, an ba shi da shi fa ka ajiye masa. A lahira ko ubanka ne tsinuwa za ku yi. Mutane ba su san muhimmancin kiyama ba, mutane ba su san me ake kira da lahira ba. Suna ganin lahira irin Najeriya ne fa. Ka san Najeriya ce in kana da ido za ka samu ko? Ba ku yanzu aiki ne ya koma Najeriya babu aiki ba. Shi yasa wai mining ta shigo ana ta wuru wuru wuru. Ka ce musu me? Ka ce musu me? To duka ana ɗaukan kiyaman nan fa, ana nufin lahira fa Najeriya ce. Za ka ba da cin hanci ko za ka ba da kuɗin saraka ko za ka ba da kuɗin ce, ba shi ba ne lahira ba. Lahira duk wanda ya ɓatar da kai sai ka tsine masa albarka, shi ma sai ya tsine maka albarka. Kuma wallahi nan shugabanni masu sa mutane bid'a, masu bakan al'umma, na rantse da Allah sai kun tsinuwa a lahira. Zaka ji ƴan lahi ƴan wuta suna cewa ai sun ma shugabannin su me biyayya ne suka batar da su. Suka ce su ma da sun shirya da sun shirya da ku. Wallahi mutane ba su san me ake a lahira ba. A kasan bala'in da ke gaban ka ɗan uwa a lahira, lokacin da aka zo ana karatun sunna, ana karatun salaf, wallahi za ka zo da gudu ka runguma ne. Duk lokacin da an kaɗa gangan mai gangan ɗarika, wallahi gudu za ka yi, wallahi ba za ka je wajen ba. Muna faɗan wannan sai da mun san bala'in da ke wajen.
Kai yanzu kana ne baka san bala'in da ke wajen ba, shi yasa kake abin da kake yi. Mala ya ce alhaqiqa laysa fihi khairun, babu alkhairi a cikin duk wani aikin bid'a. Law kana fihi khairun, da a ce akwai wata alkhairi, da ja'a bi kitabu was sunna, wallahi da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shi yasa shi fa dan bid'a zagin Allah yake, dan bid'a tuhuman manzon Allah yake. Domin ka tambaye shi bid'an da ka zo da shi, manzon Allah ya santa ko ya jahilce ta, dole baka amsa ko? Idan ka ce manzon Allah ya san bid'a, sai mu ce to me yasa bayyana ba? Manzon Allah kana tuhumar shi da koye me? Da koye risala, ka san kuma matsayinka. Idan ka ce ya sani, idan ka ce bai sani ba, sai ce ka tuhuma manzon Allah da me? Da jahilci. Saboda duk dan bid'a in ya zo na bid'a yana cewa manzon Allah ga wani ilimi da manzon Allah bai sani ba ne, shi ya sani, ko ga wani ilimi da manzon Allah bai sani ba amma Shehu Tijjani in ya sun sani, sun sanar da shi. To kaga wanda yake baka cewa lalle sunan dariƙa Tijjani ya fi Allah, ya fi manzon Allah ilimi. Dole tun ga manzon Allah har ya mutu bai kawo salatin fati ba, amma shi Tijjani ya samu ya kawo ta. Saka yawanci abin da ke baka tausayi wa'annan muridan, wallahi abin tausayi ne. Na sha faɗa, na rantse da Allah, duk wanda ya mutu a ɗarikan Tijjaniya wallahi ba zai shiga aljanna ba. Duk yawan sai kuke gani, na rantse da Allah wuta za su yi. Saboda sun bar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koma addinin mafarki sun riƙe. Wannan magana ne mutane ba sa so a faɗa musu. To me kuke so a faɗa muku? Mu zo mu ƙarya irin malaman izala mu yaudare ku? Malaman izala suka ce za su faɗa da bidiya, can muka ga su fa mitin da yan bidiya za a haɗa kai waya yaƙe shi'a. Na ce caɓi da barawo da ɗan sanda wai an zo mai haɗin kai. Wallahi tallahi dan uwa ka shaida da yinka, ka je ka wa kanka me isabi. Kabarin nan kai kaɗai ne, ba shekin da zai shiga kabari da kai ba. Matanka ba za ta bi ka ba, shehunka da kake ba sadaka ba zai bi ka ba, shugaban ƙungiya wallahi baya tare da kai. Kai kaɗai za a je a ajiye, da kai sai Allah ba sai abin da ka aikata. Kai wa kanka tunani fa, kai wa kanka tunani ba. Mutanen duniya ba san ka suke yi ba fa. Shi yasa a cikin wani littafi Asrarul Kalam ko na Ibn Fodi, wanda na sha faɗa, ina faɗa mutane wannan. Wala tun kafin ga abin da ke cikin littafin, tun kafin an wannan magana sha faɗa mutane ke. Ibn Fodi ya ce dole ka nisanci jama'a. Ya ce zaman mutanen da aka yi da su mutane biyu ne. Ya ce wanda ya taimake ka a wajen addini da wanda ya taimake ka a wajen me, a wajen duniya. Ya ce in ka samu wannan siffa guda biyu a wajen mutum ɗaya, mutum ɗaya ya ishe ka. Wannan shine ba wanda yake son ka ba, ba wanda yake ƙaunan ka. Sai da aka tashi ka kullum ka dinga tunani a kabarin nan kai kaɗai za ka tsaya, ba matanka, ba yaranka, ba shugabannin ƙungiyarka, babu shegunanka. Tijjani ba za a gan shi ba, shi ma yana cikin bala'i da masifa. In ya shi ba ka gan shi yana cikin bala'i da masifa. Kai kaɗai ka zo duniya, kai kaɗai za a sa a kabari, kai kaɗai za a yi wa hisabi, kai kaɗai za a sa a wuta ko aljanna. To dan Allah idan ka da hankali, me ya haɗa ka da jama'a? Me ya haɗa ka da jama'a? Kullum ni'im yawma idhin sha'ani yughni. Kullum ni'im fa Allah cewa kowa fa wala tazuru waziratu wizra ukhra. To wallahi ka shete ta yinka, ka je ka wa kanka me karatun tanansu. Kullum ka dinga tuna mutanen duniya nan daga baki ɗayan su makiyanka ne. Mai son ka a duniya shine guda ɗaya, shine wanda zai ga maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ga inda sahabbai suka yi. Wannan shi kaɗai ne mai son ka a duniya. Amma duk wanda ba zai ga maka wannan ba a duniya, na rantsa da Allah makiyinka ne. Shi yasa ka daina ruɗuwa da yawan ƴan ƙungiya, ka daina ruɗuwa da yawan ƴan waye, ƴan ɗarika, ƴan shi'a, ka daina ruɗuwa da wannan. Kai dai ka yi me, ka yi ta kanka. Ka dinga auna ayyukanka koyaushe za ka yi aiki, sai ka dalili a Qur'ani, ka dalili a sunna, ka dalili a jima'i na sahabbai, sai ka yi. Idan baka da shi, na rantsa da Allah ka sa kanka ruwan sanyi, kaka yadda ka faɗa a cikin rikicin da ba za ka ji daɗi a ciki ba. Malai ce ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Ya za a yi sai bayan manzon Allah ya mutu shekara 1200 kawai sai wani ya zo ce ga wata abu ta fi Qur'ani? Me kake nufi? Allah ya manta ne ko me? Shi sa duk dan bidiya yana zagin Allah ne, yana cin mutuncin manzon Allah ne.
Kowane ɗan bidi'a da ka sani. Malai yake cewa ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ƙara cewa fa ba abin da muka bari a cikin littafi. Duk wani abu da muke buƙatan rayuwa da shi, na rantse da Allah, duniya da lahira Allah ya kawo shi a cikin Alkur'ani. Ka zo ka riƙe Alkur'ani, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zauna lafiya fa, dan kanka ba dan ni ba fa. Ni ma da nake karatun ta kaina nake yi fa. Kai ma da kake sauraro kai ta kanka fa. Dan ko duk inda muke kai, in ka mutu, wallahi ba zan je kabarinka in zauna a ciki ba. Wallahi kowa ya ma kansa karatun ta natsu. Malai yake cewa fa kullu khairin wa kullu hidayatin fil qur'ani wa sunna. Malam, duk wani alkhairi, duk wani shiriya yana cikin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman ja'a bi ziyadatin laysa fil kitabi was sunna fa hiya bid'atun mardudatun. Duk wanda ya zo da wani abu wanda baya cikin littafin Allah, baya cikin sunnan manzon Allah, baya cikin ijma'in sahabbai, wannan an mishi kutubal da me da kayansa. Ba wanda yake buƙata, babu. Shi yasa dan uwa sai ka faɗa da me da zuciyanka. Ita wannan zuciya ita ce abokin yakinka. Allah cewa amma man taqa ko wa amma man taqwa ne ko na man ta wa nahan nafsu anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Wannan ran da muke da shi, wannan son zuciyan shine fa abokin faɗanka, shine shedanin cikin naka fa. Sai kai haƙuri, duk abin da za ka yi in dai sunan ibada ne, ka tambaya mai Allah ya ce, manzo Allah ya ce, mai sahabbai suka ce, shikenan ka huta. Kakka yadda ka damu da yawan jama'a da abin da za a faɗa, duka manta da wa'annan. Na'am, sai ce mai.
وقد قال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من أحدث في أمرنا هذا ليس منه فهو رد. فلا يجوز الإحداث في الدين أو عمل شيء لم يأتي من الرسول صلى الله عليه وسلم ويتقرب به إلى الله، هذا بدعة وكل بدعة ضلالة.
Na'am, Allah ya hana mu bidiya, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu bidiya. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faqad qala sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man amila amalan, duk wanda ya aikata kowace irin aiki, laisa alaihi amruna, amma babu umarninmu, babu sa hannunmu a kansa, fa huwa raddun, amma masa. Wannan man ta ɗauka me umu. Ku duba kissan wancan mutumin da ɗan Fodiyo ya kawo, malami ne ba jahili ba ne. Don ciwon da muke da shi a ƙasarmu, wasu na ganin wannan malaman masu ƙaryan ahalin sunna, wasu in suka yi wa Allah laifi ba abin da zai musu. Me yasa? Saboda shi shugaban malamai na wa'azi na Izala. Bala'in da muke ciki kenan. Dan dukkan muna ɗaukan wayannan malamai wai suka saba wa Allah, wai sun ga su malamai ne, Allah ba zai kama su ba. Wancan mutum fa da aka yi bai sakamakon sa fa me malami ne fa. To a lahira ma Allah ya fi kama malami akan kowa. Ai kamun malami a lahira ba irin kamun jahili ba ne. Sai haka kowane ne ya yi bidi'a. Na zo ji wani ɗalibin sunna ko yake cewa wai bidi'a dai alƙauliya ita ce tafi matsala, amma aka ce za da babin bidi'a alfi'iliya ce tafi kowa yana ciki. Na ce ƙarya ne, kai da malaman kuke ciki. Ba bidi'an da muke yi babu. Saboda kowane ne, in malamin ku ne, in shugaban ƙungiyan ku ne, in dai bidi'a, na rantse da Allah, Allah sai me ba zai ansa aikin ba, sai Allah ya rusa aikin nasa. Manzo Allah a wata ruwa yake cewa man ahdasa fi amrina hadha, duk wanda ya kirkiro wani sabon abu a cikin wannan al'amarin namu, mene kenan? Musulunci, addini, ma laysa minhu, wanda baya cikin sa, fa huwa raddu. Manzo Allah ya ce an mai masa da kayansa. Kowane ne fa, ka daina ruduwa fa. Kun san an kawo matsalan hoto ko? Sai jahili ya kalle ka awam ya ce, ah to ga malam wane kaza yana kaza, malam kaza yana ya fi ƙarfin Allah ya tsoma shi a wutan jahannama ne. Annabawa fa Allah ya tara ko? Allah ya ce in ku sauka shirka sai na me rusa ayyukanku. Malamin ka ya kai annabawa daraja ne? Shi yasa dan uwa ka daina kallon wai malamai fa. Na rantse da Allah, duk inda ga zamani ta Allah ce malamai suka fara lallacewa. Duk lokacin da kuke zamani ku ga zamani ta lallace, wa za ku ba nima? Malamai. Ku ga malaman suna kan sunna, Suna kan tarbiyyar manzon Allah ko sun sauka? Kai kuwa Najeriya ka san malaman mu sun sauka akan hanya, sai dai illa man rahimallah. Wallahi sai kaɗan daga ciki, amma na rantsa da Allah duk sun sauka. Wasu sun koma 'yan enterprises ko? Eh, an koma 'yan kamfani, sun koma 'yan kasuwa. To shi yasa ka auna kowane zamani ka rayu, sai ga mutane an lallace, ka fara bincika malamai. Haka Dan Fodiyo ya ce, bincika malamai, ka bincika malamai, ulama usu. Idan malaman banza suka yawa a cikin gari, a ƙasa, to duk 'yan ƙasar sun zama mutanen banza. Shi yasa har shugabanni da wasu lallace, ba wanda ya taimaka wajen lallacin sai waye? Sai malamanku. Da mutum zai zo neman takara ce kai demokradiyya kafirci shirka ce, kar ka yi. Amma ina ka gani ana yayin gina masallatai yanzu, da ce a gina masa masallaci ya samu matsala, mabiya su ce in ga musu dada su ce maka masallacin ku ba kyau, namu ya fi naku. Ka san su za ka malam su kuma ba malamai su kuma kamar me? Kamar yara masu wasan ƙasa. Yanzu gasan masallaci ake, a masallacin wani malamin ya fi na wani malamin. Shi za zuwan da ɗauko tsarin masallaci ya kake gani, sai ɗauko wani ma sai ya mutu za a ƙarasa. Eh, wallahi sai ya mutu za a ƙarasa. To malaman an riga an koma kawai. Malam ce fala yajuzu ihdasu fid din, bai halatta a kiro wani abu a sashi a cikin addini ba. Aw amila aw amalin shay'in lam ya'ti bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaka kuskura, kaka kuskura kayi abin da manzon Allah bai zo da shi ba. Duk inda rintsi ya rintsi, duk inda zamani ya kai zamani, duk inda mutane suke yi, kadda ka kuskura, za ka yi nadama ne a lahira. Mutanen duk za ka nemi su ɓace, ba wanda za a gani kusa da kai, kowa ta kan shi yake. Za ka kuskura, kadda ka kuskura. Duk abin da za ka yi da sunan addini ya zama mai ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahaba. Wannan shine addini. Wa yataqarrabu bihi ila Allah. Amma fa wajibi kafin abin zama bid'a sai an yi kiro an jingina shi da me addini, kuma an kira shi ibada. Amma yanzu ka kiro abu ka sa shi addini ba kira shi ibada ba, kana da me can da yawunka. Amma ka sa shi ibadan ka ce ana kusanci ga Allah, shine matsala. Malai ce haza bid'atun, wannan bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalalatun, kowace bid'a mecece? Bata ce. Wa kullu dalalatin finnar, kowace bata wuta za ta kai ka. Akwai bata da za ta kai ka shari'a ne? Ba batan da za ta kai ka shari'a. Sai da haka wannan shine a musulunci babu me bid'a mai kyau ko mara kyau. Wannan wasu mutaakhiri ne suka zo bata addini. Za ka zo akwai bid'atul hasana wa bid'atul sayyi'a, in ji waye? A wani hadisi ka samu wannan? Kowace bid'a me bata ce, ba wata bid'a ke zama shari'a. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai haka nan za mu dakata, Allah yadda sai da mu fara da wani ba sai da ruwan sama. Abin da mu faɗa dai Allah ba mu ladansa, amin kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.